A karon farko da aka samu ƙungiyoyin cikin gida da za su jagoranci aikin wasu ayyukan jinƙai da samar da mafita ga al'ummar, inda ƙungiyar nan da ake kira Katai ta ƙaddamar da wani sabon shiri mai taken kariya ga yara, mata, matasa da rikicin ayyukan ta'addanci ya shafa ta hanyar amfani da ƙungiyoyin cikin gida, wato jihar Borno. Taron, wanda aka gudanar a birnin Maiduguri, ya ci da halartar ƙungiyoyin agaji, wakilan kwamishinan ilimi, mata da kuma ci gaban al'umma, shugabannin ƙananan hukumomi da wasu jami'an gwamnati da kuma masu sarautun gargajiya, domin shaida ƙaddamar da wannan muhimmin shiri da zai amfanar da al'umma. Shirin, wanda aka ƙaddamar a wannan ranar, ya mayar da hankali ne a ƙananan hukumomi uku da suka haɗar da Monguno, Gwoza da kuma Bama, inda za a yi ƙoƙarin samar da ingantaccen yanayi ga mutane sama da 20,000 da suka haɗar da mata, yara da matasa. Ayyukan shirin sun haɗar da ƙarfafa shugabanci na gari, bunƙasa ƙarfin ƙungiyoyin cikin gida da kuma horar da jama'a don ƙarfafa musu sana'o'i. Sadiq Abubakar Ma'azu shine shugaban ƙungiyar Katai, tare da Ladi Clark Musa, babban darakta a ƙungiyar Labdi. Sun bayyana cewa shirin ya samu tallafi daga hukumar raya ƙasashe ta SDC, wanda zai ƙunshi kashe dalar Amurka dala miliyan 2.9 domin aiwatar da shirin na tsawon watanni 30.
Mai inda ka gani a yau muna gudanarwa ko kuma muna gabatar da sabon aiki da za mu soma a jihar Borno, musamman a ƙananan hukumomi guda uku, wanda ya shafi ƙananan hukumar Bama, ƙaramar hukumar Gwoza da ƙaramar hukumar Monguno. Wannan aiki ne wanda za mu aiwatar tare da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda ya haɗa da ƙungiyar Labdi, ya haɗa da ƙungiyar RIA da ƙungiyar Yibdi, da kuma ƙarfafawan gwiwa ko kuma technical support wato a turanci, wanda a TDH, wato ƙungiya mai zaman kanta wanda take a ƙasashen ƙetare, za su bamu. Wannan aiki ne wanda za mu gudanar daga nan zuwa watanni masu zuwa, wata 30 da za su iso, za mu gabatar da wannan aiki wanda ƙungiyar Swiss Development Cooperative suka ba da a ƙarfin gwiwa, suka taimaka da kuɗi na dukan kuɗi naira miliyan 2.9 na dalar Amurka, wanda za mu gudanar da ayyuka a wayannan karkara domin ganin cewa an isan ma mutane wayanda suka samu kansu a barazanar tsaro ko kuma suka samu kansu a abin da ya shafi wannan abu da ake kira insurgency sun samu rayuwa mai inganci domin komawa kan abubuwa da ya dace.
Mun duba ɓangaren manyanmu, shugabanninmu, iyayenmu, yaranmu, matanmu, ta wurin taimakon gwamnati da kuma the traditional council da sauransu. Duka kowa kowa yana cikin wannan aikin, don ba aikin na mutum ɗaya ba ne. Don annoba da muka yi ta fama ba aikin mutum ba ne, ba aikin da mutum kaɗai ɗaya zai iya gama ba, gwamnati ma ba zai iya gama ba, balintana ma wani da zai kawo taimako kaɗan. So muna gani cewa ta wurin haɗin kai, ta wurin aikin tare, wannan za mu iya mu ci moriyan wannan program da aka kawo.
Idan ka duba ka gani a watanni da suka shuɗi, akwai ƙungiya da ake cewa UN OCHA, wato ƙungiyar a haɗin gwiwa na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda suke a gudanar da ayyuka da ya shafi a tallafi da agaji da ake kaiwa. Wannan ƙungiya sun cire ripoto wanda yake nuni da cewa har yanzu akwai buƙatu na tallafi da ake buƙata a Arewa maso gabashin Najeriya, musamman Borno, gurin da abin da ya shafi insurgency ya hitting, wanda wa'annan su ne abubuwa da muka yi la'akari, muka yi duba, muka ga cewa ya dace muga cewa an kawo tallafi, an ƙarfafawa mutane da suke komawa mahallansu gwiwa domin ganin cewa sun samu rayuwa mai inganci.
Ko da ɓangaren gwamnati da shugabannin gargajiya da suka haɗar da Falmata Lawan Umar daga ma'aikatar mata, sai kuma Bulama Babagana da ya wakilci masarautar Bama, sun yaba da wannan shiri.
A gaskiya zai taimaka al'umma, especially al'ummomi kaman wannan mai ake cewa Bama da kuma Monguno da Gwoza, don saboda muna da mutane da suna buƙatan taimako sosai a wannan fannin da su Katai da sauran organization za su yi aiki tare, wanda ya shafi al'amuran da za a taimaka mata, za a taimaka wa samari, za a taimaka ya.
Kasan Katai irin taimakon da ya yi nasararsa ba iyaka, ba za mu ce kaza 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 ba, sai da godiya ne. Mun gode musu sosai da taimakon da suka yi. Mun gode musu da irin taimakon da suna shirin yi da wanda suka yi na farko. Mun gode musu, Allah ya kare musu arziki da karin.
Ko da yake dai kasancewar wannan ba sabon aiki ba ne da ƙungiyar Katai kan gudanar.
Shin ko zuwa yanzu waɗanda ake gudanar da shirin domin amfanar al'ummar su sun gamsu da shirin?
Ko da ma ba a kira mu ba, ya kamata mu zo, domin program wannan ya je wajen mu, muna moran wannan program sosai, muna jin daɗin shi, don yaran mu da suke zaune a gida da kuma wanda kuma ba sa zuwa makaranta din, an yana encourage shi Katai din da ya zo yana da wani program nashi a makaranta wanda yake ɗaukan su yana karantar da su. So mu mun ji daɗi da haka ɗin. Gaskiya wannan yunkuri na Katai ɗin da nake gaya maka ɗin ma kama akan kaddamar da wannan na biyu ɗin, ko da ma sun tafi ma za mu nemi su, don gaskiya su mu mun ji daɗin aiki ma tare da su Katai ɗin da suka zo zuwa wajen mu, saboda wannan program ɗin sun yi shi fully, sun yi succeed. To mu mun ɗauka ma za su tafi, sai kuma aka kira mu akan cewa ga wannan program ɗin za su ƙara extension for 13 month ko how many month. To in Allah ya yarda ma fiye da haka za su gancin gaba a wajen mu.
Ba a ƙungiyoyin cikin gida dai irin Kafe da Labde, wannan aikin bai zo da fargaba ba, kasancewar irin kwarewar da suke da shi wajen gudanar da ayyukan jinƙai, a cewar shugaban ƙungiyoyin masu zaman kansu a jihar Borno, wato Kwamarar Bulama Abiso.
Gaskiya wannan shirin shiri ne wanda mun gamsu da shi. Dalilin mu shine, na ɗaya, waɗanda yanzu za su yi wannan shirin gaba ɗaya ƙungiyoyi ne namu sananne na ƙasa, waɗanda sun san al'adu, sun san duk abubuwan da mutanenmu suke ciki. Na biyu kuma, abubuwan da suka ɗauka wanda za su yi wanda ya gamshi mata da yara, a ba su tsaro, a ba su ilimi. Wannan shine abin da muke cewa ilimi wanda zai dawwama, zai kuma kawo mana canji dawwamamme a cikin garinmu. Sabili da haka gaskiya wannan shirin yayi kuma mun gamsu da wannan. Tun da farko sun saka mu a ciki, sun saka masu gari a ciki, duka wayannan fannoni ne wanda za a tabbatar cewa wannan abun ya tafi kuma an yi wa jama'a. Sabili da haka muna nan a tsaye akan kafanmu mu duba su, mu bibiya, mu gani cewa wannan abin da suka soma ya tafi kuma ya biya bukatan da aka sa su su yi wannan.
Shugabannin shirin dai sun buƙaci ɗaukacin jama'a da hukumomin tsaro da su haɗa kai domin tabbatar da nasarar wannan shiri, wanda zai taimaka wajen tabbatar da zaman lafiya ya inganta rayuwar al'ummomin da rikicin ya shafa. To kowane buri ne ƙungiyar ta Kate ke da shi wajen ganin nasarar wannan shiri?
Muna ƙoƙarin ganin cewa mun cimma burin a kai agaji wa mutane sama da mutum a 20,000 a guraren da wayannan abubuwa ya shafa. Haka zalika ko muna ƙoƙarin ganin za mu taimaka wa mutane mutum ɗaya bayan ɗaya zuwa mutum 500,000 wanda za mu isan musu ta wasu hanyoyi, musamman ba wai directly ba, indirectly, but directly mutane da za mu isan ma, muna ƙoƙarin ganin cewa mutum 20,000 za mu isan ma.
Ana dai tsara wannan shirin zai bayar da kulawa ta musamman ne kan horon ƙungiyoyin cikin gida, inganta ƙarfinsu domin su riƙa ɗaukar nauyin al'ummominsu, sai kuma haɗin gwiwa da gwamnati, wato samar da dabarun aiwatar da shirin tare da hukumomin gwamnati don inganta tsare-tsaren cikin gida.